Taron ministocin harkokin wajen ƙasashen BRICS zai tattauna kan rikicin Iran da Amurka a ƙasar India. Firaministan Birtaniya ya fuskanci matsin lamba daga 'yan jam'iyyarsa a game da buƙatar da ya ajiye aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya kuwa ta yi wani ƙarin bayani dangane da sabuwar cutar nan ta hantavirus da ta ɓulla a duniya. Ana sa ran wato yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran zai mamaye taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar BRICS ta ƙasashe da tattalin arzikinsu ke tasawa, wanda za a fara a birnin New Delhi na ƙasar India a gobe Alhamis. Tun da farko dai Iran ta buƙaci India da ta yi amfani da taron na BRICS wajen alawadai da hare-haren Amurka da Isra'ila a kanta. To sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen India Randhir Jaiswal ya ce kasancewar wasu mambobi na ƙungiyar na da hannu kai tsaye a rikicin na sanya samun matsaya guda cikin yanayi na wahala. Ana kuma sa ran ministocin harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da Sergei Lavrov na ƙasar Rasha za su halarci wannan taro na birnin New Delhi, wanda ake sa ran zai tattauna batutuwan tsaro da rikice-rikice na duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya buƙaci Pakistan da ta ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin da ke faruwa tsakanin Iran da Amurka, tare da ingiza batun buɗe mashigin ruwa na Hormuz. A cewar kamfanin dillancin labarai na Xinhua, Mr. Wang Yi ya yi wannan kiran ne a wata zantawa ta wayar tarho da takwaransa na Pakistan Ishaq Dar, inda suka tattauna halin da ake ciki. China, wadda ke wato sayan ɗanyen mai mai yawa daga Iran, na ganin dole ne a buɗe mashigin Hormuz cikin gaggawa, kasancewar yana da muhimmanci ga kasuwancin makamashi a duniya. A halin yanzu dai mashigin na ci gaba da fuskantar tangarɗa sakamakon wannan rikici, yayin da tattaunawar Amurka da Iran kan kawo ƙarshen takaddamar bata kai ga cimma matsaya ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin ci gaba da aiwatar da manufofinsa na gyara akan duk matsin lambar da yake fuskanta daga wasu 'yan majalisarsa 'yan jam'iyyarsa ta Labour bayan wato 'yan jam'iyyar Labour bayan sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi. Mr. Starmer ya yi gargaɗin cewa sauke wato shi daga mulki na iya jefa Birtaniya cikin rudani da ma rashin kwanciyar hankali irin na siyasa. To sai dai duk da matsin lambar, har yanzu babu wani ɗan hamayya wanda ya samu isasshen goyon baya a jam'iyyar Labour domin ƙalubalantar shugabancin Mr. Starmer. A halin yanzu dai ana sa ran Firaministan na Birtaniya zai halarci bikin buɗe majalisa ƙarƙashin jagorancin Sarki Charles na uku, inda gwamnati za ta gabatar da sabon ajandata ta tattalin arziki game da dokoki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce har yanzu da sauran rina a kaba a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan ɓarkewar cutar nan ta hanta virus da ta ɓulla a baya-bayan nan. Shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shi ne wannan bayani bayan kwashe dukkanin fasinjojin jirgin MV Hondius da aka yi a Spain. Ya ce babu alamar yaduwar cutar dai a halin da ake ciki, amma kuma akwai yiwuwar samun ƙarin waɗanda ke kamuwa saboda tsawon lokaci da cutar ke ɗauka kafin ta bayyana. An dai danganta barkewar cutar ta hanta virus da nau'inta da ake samu a tsakanin beraye a kudancin Amurka, inda mutane uku suka mutu kawo yanzu, kuma aka tabbatar da wasu 11 a Turai da Amurka. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ɗin dai ta jaddada cewa cutar ba ta yi kama da cutar corona virus da ta bulla a shekara ta 2019 ba, yayin da ƙasashe kuwa ke ci gaba da bin diddigi Da ma killace waɗanda suka yi hulɗa da waɗanda cutar ta kama. To, baki ɗaya labaran duniyar kenan a halin yanzu, za mu koma gare ka, Abdurrahman.
Muntaka Hiwa kenan ɗauke da cikin labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To, a cikin harkokin na yau, za a ji cewar a Nijar a yau take ranar mata ta ƙasa. Za a ji irin gwagwarmayar da matan ke yi wajen samun 'yanci. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. A Najeriya, bayan share tsawon lokaci ana kai kawo, da yammacin yau ne jam'iyyar APC mai mulki ke shirin fitar da sunayen 'yan takarar jam'iyyar da aka tantance domin taka rawa a zaɓen shekara ta 2027. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da wannan rahoton.
Akalla gwamnoni 20 ne dai, ko bayan 'yan majalisun dattawa 88 da na wakilai 242 ke zaman jiran sakamakon tantancewar jam'iyyar APC mai mulki. Kuma 'yan takara kusan 3,000 ne dai ke neman taka rawa kujerun gwamnoni 28 da na majalisar dattawa 109, ko bayan wakilai 360. An dai ya matsayi hazo cikin gidan APC bisa yadda gwamnoni da majigajigan jam'iyyar suka riƙa sa kafa suna shure bukatu na masu takara a matakai daban-daban. Can a jihar Rivers zai alga misali, jam'iyyar ta yi watsi da wasu masu takara 65 da ke da alaka da gwamna na jihar Sim Fubara, tare da tantance 33 na ɓangaren minista na Abuja Nyesom Wike. A yan kuma da a jihar Yobe har zuwa yau ɗin nan har gaza shawo kai na bangarori da ke fafatawa ƙoƙarin neman mulki a jihar. Mustapha Mai Haja dai na zama ɗaya daga cikin masu takara ta gwamna a jihar.
Lokacin da aka ɗaga hannunsa ma, magana ta gaskiya, ko fam ɗin bai siya ba. Mu biyu ne muka sai fam ɗin, da Kashim da ni. Kuma ni har yanzu ma ba a gayyace da ba. Shi ko ana sulhu ai dole a zauna da 'yan takara. Saboda haka wannan ita ce dalilan da muka sa muka haɗe kanmu don mu ga cewa an yi adalci kamar yadda doka ta tanada da kuma ka'idojin ita jam'iyyarmu ta APC.
Sakamakon da ke shirin fita da yammacin yau ɗin nan dai na zaman zakaran gwajin dafi ga ƙoƙarin jam'iyyar na takarar fidda gwanin da ake shirin farawa daga Juma'a da ke tafi. A jihohi da yawa da ya ƙoƙarin na sulhunta tsakani da kila ɗaukar gwamnoni ya rushe. To sai da kuma APC na tsoron abin da ke shirin ya faru kila bayan takarar fidda gwanin da ke da zafin gaske. Dokar zaɓe ta shekarar ta shuɗe dai ta haramta sauyin sheka tun daga farkon mako. To sai dai kuma da akwai tsoron zagon ƙasa cikin APC da ta cika kwari kuma ke kallon rikici cikin batun cika buri na takara. Abubakar Mai Kuɗi da yana zaman jigon jam'iyyar da kuma yake faɗin APC tana buƙatar sauyi cikin salon tafi da harkokin zaɓe.
Ta doka da ta zo wadda in kai takara a jam'iyyar nan, bancin ka sai fom, ka mai da fom, ka yi screening, to ba za ka iya zuwa wani wuri kai takara ba. To kaga wannan ya nuna cewa gaskiyar magana a siyasance, a jam'iyyance, akwai an tauye haƙƙi a wannan dokar da aka yi ta ƙasa. Mutane ko ba su je takara ba, za su je su yi antifati wani guri wuce, wannan kowa ya sani.
Hakuri da runguma ta kaddara ko kuma ƙoƙarin zagon ƙasa cikin gidan na tsintsiya. Duk da ƙoƙarin babakeran gwamnonin cikin gidan APC da yi, ana kallon ƙoƙarin tantancewar da idanun ƙoƙari na kawo tsafta cikin gidan na tsintsiya. A shekara ta 2023 dai APC ta yi asarar gwamna a Zamfara a wani abin da ke kama da zagon ƙasa cikin gidan na tsintsiya. Kuma ko ba nan dai cikar kwari cikin gidan jam'iyyar na jawo damuwar da ke da girman gaske bisa batun takara tsakanin 'ya'ya. Dr. Kabiru Lawanti dai na shirin cikin batun na siyasa.
In ka tuna, akwai rigingimu da suka faru misali a Zamfara, inda bayan an yi zaɓe kotu ta ƙwace ta bawa ainihin jam'iyyar adawa. Saboda haka ina gani waɗannan tantancewa da suke yi din yana kama da wannan tsari din na tabbatar da cewa ka'idoji na jam'iyya an bi su kafin kowa ya tsaya takara. Tantancewa ne da ake yi na farko saboda a tabbatar da ba a yi kitso da kwarkwata ba. Kitso da kwarkwata shine a tantance wani wanda yake bai samu karbuwa ga jam'iyya ba ko kuma al'umman ainihin yankin nashin.
A ranar Juma'a da ke tafi ne dai za a fara zaɓukan fidda gwanin. Shirin kuma da ake shirin karewa tare da samar da ɗan takara na shugaban ƙasa a ranar 23 ga watan Mayun nan. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe fararen hula sama da guda 100 yayin hare-hare ta sama da aka kai a ƙauyen Tumfa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara.
Sai dai ƙungiyoyi da al'ummar ƙauyen na cewar an kashe jama'a a hare-haren. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kakakin rundunar sojan Najeriya Michael Onoja ne ya musanta kashe fararen hular a wata sanarwa, inda ya ce sojojin sun kai hari ne bayan samun bayanan sirri game da taro da manyan jagororin 'yan ta'adda daga sassa daban-daban suka shirya, amma ya ce ba fararen hula aka shirya kai ma hare-haren ba, kuma ana yin komai ne domin kare su fararen hular. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce bincikenta ya tabbatar da cewar fararen hula ne rundunar sojan ta jefa ma bam ana tsaka da cin kasuwa. Isa Sanusi shine babban daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Wannan ikirari da rundunar sojan Najeriya take yi cewa wai waɗannan mutane 'yan bindiga ne, abin al'ajabi ne, abin Allah wadai. Domin mutanen nan bayin Allah ne, saboda an ga su talakawa ne ana nema an ɗauran su, kuma za a bi ɗaukar ran nasu da sharri da ƙazafi. Sannan wannan abun ba yau yake faruwa ba, ko a wata ɗaya da ya gabata ya faru tsakanin jihar Borno da Yobe, inda shi ma fiye da mutum 100 suka mutu, kuma sojojin Najeriya sun yi irin wannan zargi ga mutanen da aka kashe.
Isa Sanusi ya ƙara da cewar akwai buƙatar a bima fararen hular haƙƙinsu.
Ya kamata a yi bincike mai zurfi kuma na gaskiya mai zaman kansa domin gano ainihin abin da ya faru. Domin wannan kasuwa cike take da jama'a a lokacin da aka kai mata wannan hari ta sama. Waɗanda kuma suka raunata da waɗanda suka mutu gaba ɗayansu fararen hula ne waɗanda sun je cin kasuwa ne. Idan har aka ci gaba da kai hari ta sama ana kashe mutane a cikin kasuwa, to wannan ba tsaro ake nema a kawo ba, illa ana ci gaba ne kawai da galabaita mutanen da dama 'yan bindiga sun ɗaiɗaita rayuwarsu.
Su ma al'ummar ƙauyen na Tumfa da ke ƙaramar hukumar ta Zurmi, inda aka zargi sojojin da jefa bam ana cin kasuwa, sun dage cewar mutanen gari ne aka kashe ba 'yan bindiga ba, saboda 'yan uwansu ne, kuma yanzu haka akwai waɗanda suka jikkata suna asibiti. Wannan wani ne da ya ce abin ya shafi 'yan uwansa.
Su 'yan bindiga kaga ai tunda an san inda suke, kasuwa ce aka jefa abin nan. Sannan ita kasuwa kowa ya san wurin jama'a ne. Ko Gusau da kasuwa ko Kaduna da kasuwa, ka san abokin kasuwarka. Ai dan bindiga duk inda zai zo yana da kama. Ai yanzu a duba gawawwakin da an ka kashe, a kalla a gani, ana ganin gawawwakin yara 'yan mata ga sunan, amma duk ka an kashe dan bindiga za a gani da bindiga da yanayin kaya ne, wani wala kayan sojoji gare shi. Ita wannan hukuma tana kare kanta ne, in mata kashe barayi sai inda ta kashe su daban.
Kamarin matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta ya sa dole al'umma ke cakuduwa da 'yan bindiga, saboda haka wajen kai masu hari dole ne sai an yi taka tsantsan, a cewar Kwamar Adamu Abubakar Kwatarkwashi, shugaban wata ƙungiyar farar hula a jihar Zamfara.
Kowa yanda yanayin tsaro yake a cikin Zamfara, wasu ƙauyukan ma ko da akwai 'yan ta'addar, kasuwar akan cita tare da 'yan ta'addar, domin wasu 'yan ta'addar a cikin garuruwan suke. Saboda ka duk inda aka ce aka irin hari wannan, to tabbas sai an kashe farar hula waɗanda ba su ji su gani ba, wanda su ma cikin lalura ba cikin soso suke zama ba, ko kuma suke kasuwancin, ko kuma suke hulɗa da waɗannan 'yan ta'adda. Saboda haka idan za a yi wannan yaƙi, a fito a tunkare shi. Idan kuma kuskure ne aka yi, a fito a faɗi cewa an yi kuskure, kuma a ba al'umma haƙuri, idan da hali a biya su a diya 'yan uwansu da aka kashe. Ba magana ba ce na ƙaryatawa.
Sai dai kuma rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa sojojinta na gudanar da ayyuka a yankin bisa tsarin dokar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba kaɗan za mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan ga wannan. Yau take ranar da aka keɓe don mata a Nijar domin tunawa da irin gwagwarmayar da suka yi shekaru 35 da suka gabata, domin neman hukumomin ƙasar da su dama da su a madafun iko. Wannan rana dai ta 13 ga watan Mayu na shekarar bana na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cikin wata sabuwar tafiya ta juyin juya hali. Da kowace rawa matan ƙasar suka taka ko kuma suke takawa a wannan yanayi? Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun bayan jin mulkin da aka yi ne aka lura da yadda mata a sassa daban-daban na ƙasar ke fitowa tare da 'yan uwansu mazaje wajen nuna goyon bayan su ga sabbin hukumomin mulkin sojin ƙasar, kama daga tarukan gangami a lokacin da ECOWAS ta yi wa ƙasar barazanar auka mata, har ya zuwa ga zaman dirshin a filin tashi da saukar jirage a birnin Yamai domin nuna kyama ga dakarun ƙasashen waje. Har ya zuwa yanzu matan dai sun taka muhimmiyar rawa, a cewar Maryamu Alidu, wata 'yar jarida da ke bibiyar ayyukan matan a ƙasar.
Alal hakika isu mai ga mata suna kawo gudunmuwarsu sosai cikin wannan tahiya ta wagga tahiya ta wannan gwamnatin, tunda kowane taro mun ka hallara muna ganin suna zuwa da fifi suna kawo tasu gudunmuwa. Kuma akwai ƙungiyoyin mata kanas wadda sun ka yi sun ka kafa dan su su waye ma mata 'yan uwansu kai bisa kan wannan tsarin tahiya da kuma bisa kan abin da ya shahi tsaron ƙasa, tunda mata su ne gimshiƙin rayuwa yanzu tahiyar da gida. A gani akwai kuma irin matan da suke shiga unguwanni unguwanni su waye ma matasa kai.
Matan da sun tabbatar da irin rawar da suka taka a wannan tafiyar da ƙasar ke ciki da ke zaman wani juyin juya hali na neman inci da ma batun tsaro da ƙasar ke fama da shi, in ji Hajiya Umma Ali, wata jagoriyar ƙungiyar mata ta yankin Kwanni.
Waye kai ma na mutane na abin da ake ciki, mata su suke shiga lungu-lungu, sako-sako tsakaninmu da ɗiyanmu matasa. Mu muke sa musu ga kai wagga tahiya su kama a yi ta, dan tahiya ce wadda Allah ya kaddara mana mai unhwani. Ana taro tare da mu, ban ce maka wani abu ba Isuhu Mamman, har bisa kan labaru Isuhu muna bakin namu ƙoƙari, abinda muka gani muna ba da rahoto. A wagga tahiyar mata su suke ba da gudunmuwa sosai.
Da dama dai daga cikinsu sun samu mukamai ganin irin jajircewar da suka yi a wannan sabuwar tafiyar, sai dai kuma wasu na kallon matakin na ba su mukamai a matsayin wata ladar aikin da suka yi. To amma ga Muhammadu Saidu Siddiku, ɗaya daga cikin masu goyon bayan mulkin sojin, ya ce ba haka za a dubi lamarin ba.
Duk 'yan kadiba kan gani cikin makarrabai daban-daban, babu inda ba za ka ganin mata ba. Ka ɗauka daga gwamnati, in ka ɗauka gwamnati, minista nawa ne, mace nawa akwai ciki? Ade ade yan gar ka gani, ade nawa akwai, mace nawa akwai? Préfet préfet, mace nawa akwai, namiji nawa akwai? DG DG, babu yankin da ba a sa mata ba, daidai gwargwado kowa da gwaninta shi. Ni ga na ra'ayi ya kamata duk ɗan Nijar ya mu kai ne ayat tambaya, wanne gudunmawa ce na iya kawo mu ƙasata don ta ci gaba.
To sai dai kuma mata a yankin Agadas na ci gaba da nuna korafin rashin damawa da su, musamman a zauren wakilai na majalisar tuntuɓar juna, inda babu ɗiya mace ɗaya tilo a cikin tsarin tafiyar, saɓanin sauran yankunan ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Ci gaba da toshe hanyoyin da ke kewaye da mashigin ruwan Hormuz na Iran na yi mummunar tasiri a fannin samar da abinci ga nahiyar Afirka, saboda ƙarancin takin zamani. Amma masana tattalin arziki da diplomasiya sun ce akwai dabaru da hanyoyin da za a iya bi nan gaba wajen magance matsalolin cinikayya da musanya kayayyaki da nahiyar za ta iya fuskanta. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da wannan rahoto.
Afirka na sahun gaba na nahiyoyin da ke jin raɗaɗin halin tankiya da ake ciki a yankin Gabas da Tsakiya, inda ake soke tashin jiragen sama da samun dogayen layuka a gidajen mai sakamakon ƙarancin man fetur. Sannan bayan shafe makonni ba tare da jiragen ruwa sun iya ratsawa a mashigin ruwan Hormuz da aka toshe ba, ana samun tasgaro wajen samar da takin zamani da nahiyar Afirka ke buƙata wajen wadata al'umma da abinci. Ko da zirga-zirgar jiragen ruwa ta kyautato, zai ɗauki watanni kafin sufurin hajoji da Afirka ke buƙata a daidaita. Saboda haka ne cibiyoyi da gwamnatocin ƙasashen Afirka suke cikin mawuyacin hali, inda suke neman hanyoyin rage mummunan tasiri kamar yunwa ko rashin biyan bashi da ake bin su, sakamakon yadda darajar kuɗin ƙasashen su ke karyewa, lamarin da ke da alaƙa kai tsaye da hauhawar farashin kayayyakin yau da kullum. Aniya Bereta, shugaban reshen Nairobi na shirin tattalin arzikin Afirka a gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus, ta nuna da cewa nahiyar Afirka na cikin mawuyacin hali game da abin da ya shafi takin zamani.
Die Situation ist ernst. Wir waren ja schon mal in der
Lamarin yana da matuƙar muni. Mun taɓa shiga cikin wannan yanayi, musamman ma dai game da takin zamani, a shekara ta 2022, lokacin da Rasha ta ƙaddamar da yaƙi a kan Ukraine. Dama dai Rasha da Belarus ne biyu daga cikin manyan ƙasashe masu samar da takin zamani. A wancan lokaci, mutane sun yi hasashen yunwa a ƙasashen Afirka, amma ɓarnar da ake tsammani bata taɓa faruwa ba.
Der große, sag ich mal, Schock ist dann doch ausgeblieben.
A lokacin da aka fara rikicin Ukraine da Rasha da ƙasashen Afirka sun ɗauki matakan da suka dace bisa taimakon Bankin Raya Ƙasashen Afirka, kuma ana ganin cewa a yanzu ma dai suna da damar cirewa kansu kitse a wuta.
Duk ma dai da cewa gwamnatoci sun ɗauki matakan gaggawa a game da diesel da man fetur har ma dai da kananzir a ƙasashe da yawa, amma suna jan ƙafa wajen samar da mafita a ɓangaren takin zamani. Dama dai irin wannan tsarin ne yarjejeniyar hatsi da aka kulla daga Yulin 2022 zuwa Yulin 2023 ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine lami lafiya.